Kuma ga wasu wato kalmomi wanda ake yawan faɗar su na Turanci, amma ba a san ainihin asalin yanda suke a Hausa ba. Ana dai ba su girma, amma a Hausa ba a san ainihin haƙiƙanin yanda za ka fassara shi da Hausa ba. To mun ƙwaƙulo muku yanda za a fassara su wato da Hausa wayannan kalmomin. Wato kalmomin na Turanci ne, amma a Hausa ga yanda suke. Na farko dai, wato idan ana kiranka da Professor, to sunanka Mahiru, haka yake a Hausa. To kuma idan ana kiranka wato idan PhD ka yi, to wannan level ɗin da kake a boko shine gangaran. Sai kuma wato idan kana da masters, ka yi ilimi haka kai matsayin masters, to shi kuma ana kiranka da gwani kenan. Sai kuma wato idan digiri ka yi, shi kuma digiri ana kiranka da wato alaramma. Idan kuma wato first degree ka yi, shine ake kiranka wato da malam. Idan kuma NCE ka yi, wato diploma, to shi kuma wannan ana kiranka wato da gardi kenan. Idan kuma GCE ka yi, wato SSCE, to shi kuma wannan wato ana kiranka da titiɓiri kenan. Idan kuma wato ɗan firamare ne kai, to ana kiranka wato da ƙolo kenan. To amma ni ga tawa tambayar: idan ka je ka wato kai nazari, shi kuma me za a kira ka? Tunda wayancan kowanne an bashi wato wurinsa a Hausa. To a wancan lokacin kuma babu irin wayannan ƙananun makarantun da ake cewa nazari ake kai yara wanda ba su san ma me suke ba da damansu. To mu haɗu a comment section ku gaya mana, shi wato wanda ya yi nazari, makarantar nazari, bai kai ga firamare ba, yaya sunansa a Hausa? Mu haɗu a comment section inda za mu rinka ci gaba da lalubo muku wasu Hausar. Idan ya burge ka, muna dai buƙatar wato ka yi mana sharing, ka yi following, ka yi comment. Fatan.